Bismillahir Rahmanir Rahim. Wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'dahu wa ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Masu kallon mu da masu sauraron mu a wannan tasha ta Africa TV 3 mai albarka. Wannan wata na azumin Ramadan, yau kwana na 16. Muna muku barka da wannan lokaci, a kuma sannan mu da zuwa wannan shiri da muke tattauna akan lafiyar masu azumi. Mun ɗauko bayani a jiya akan cewa watakila mutane suna da cututtuka, sai azumi ya zo ya tarar da ciwon nan, yaya za su yi ne? Mun yi magana mun kammala akan masu ciwon siga, mun fara bayani akan masu hawan jini. To mun yi magana mun ce menene hawan jini, mun fara magana hawan jini shine ƙarfin bugawar jini da yake zagayawa a jikin ɗan adam, yake buga, zuciya take bugo shi ya zo yana yawo, saboda shi jikin adam yana rayuwa ne akan jinin da yake zagaya shi zuwa ko ina da ko ina. To menene hawan jini? Hawan jini shine idan ƙarfin bugawan jinin ya wuce kima. Akwai inda ya kamata ya buga, misali kamar ko da mota ce, inji yana slow running, akwai inda ya kamata ya ƙara. In ƙara shi ta ƙaru yana ta ƙara wu, za a ce yana overrunning ne sunan shi, sai a je gun makanike sai ya je taɓa wani guri sai ya rage, sai a ce ya dawo daidai, yana slow running da kyau. To ita ma hawan jini haka take, jini zai zo da ƙarfi wanda in ya tashi zai riƙa bugawa. To illolinsa suna da yawa, kuma ciwo ne na hawan jini wanda ba a sako da hawan jinin nan ba zai iya kawo matsala. To menene yake kawo hawan jini? Bari mu fahimce shi sannan sai mu zo mu magana. Abin da yake kawo hawan jini na farko shine kashi 98 misali cikin 100 ba a san wani dalilin da yake kawo shi ba. Shi yasa bature na likita yake kiransa essential hypertension, ba wani dalili, sai dai akwai alaƙoƙi da ake dangantawa da cewa hawan jinin nan dalilin kaza da kaza da kaza ne. Alaƙoƙin su ne, na farko akwai gado. Ciwon hawan jini ana gadarsa. Idan mutum iyayensa suna da hawan jini, watakila mamansa ko babansa ko wani kakan kaka ko can dai a cikin layin kakanni wani yana da shi, to dan adam shi ma yana cikin haɗarin samun hawan jini. Na biyu akwai environment, wato inda mutum yanayin zama, inda mutum yake, kana aiki, watakila kana watakila noma da business, a yi nan a yi can, kwarab-kwarab ta yau da gobe, da irin abincin da muke ci da kuma irin motsa jikin da muke yi, to shi ma zai iya fito da hawan jini. To interaction ɗin wayannan environment da genetics su ne da lifestyle su suke fito da hawan jini ya fito. Shi na kiransa essential hypertension, wanda kuma da shekaru misali. To akwai risk factor, abubuwan da suke jawowa ya fito din. Shekaru, duk wanda shekararsa ta wuce 40, 50, to lokacin matsaloli za su fara kunno kansu suna nunawa. Hawan jini na ɗaya daga cikin matsalolin da za su fara kunno kai idan shekaru suka kai 50 misali da 60. To akwai wani bayanin da ya ce duk wanda ya kai shekara 70 in bai samu hawan jini ba to ya yi sa'an gaske ne, saboda ba lokacin da aka je shekara 70 kowanne ɗan adam jininsa zai iya hawa, saboda halittar hanyar jinin da take bi shi ma ya canza. To wannan shine essential hypertension, wanda kashi 70 zuwa 80 cikin 100 na mutanen da suke da hawan jini irin shi suke da shi. Kashi kaɗan daga cikin masu hawan jini shine wanda suke samun secondary hypertension, wanda akwai dalilin hawan jinin. Misali mutum yana da ciwon koda, kowanne irin dalili, ko da yaro ɗan shekara 3, 4 kodarsa take da ba ta da lafiya, zai iya samun ciwon hawan jini. Idan mutum yana da ciwon siga, hawan jini zai iya zuwa. Idan mutum yana da wani ciwo da ake kiran shi thyroid, wani ɗan kullutu a makogoro wanda ba dole sai an gane shi ba, yakan sa rawar jiki da ramewa da watakila rashin bacci da sauransu, to shi ma zai iya sa jini ya hau, sai a ce an samu hawan jini. Mata da suke haihuwa, idan lokacin ɗaukar ciki ya zo da sauransu, to su ma jini zai iya hawa. Waɗansu suka samu ciki ma su zo suna suma, wanda sai an cire yaron ne za su samu lafiya. Ana kiran ciwon da suna eclampsia. To wannan su ne kaɗan daga cikin abubuwan da suke kawo ciwon hawan jini wanda yake yana da sanadi. To ciwon hawan jini mai sanadi idan aka yi maganinsa, misali mace da ciki tana eclampsia aka cire baby, shikenan sai ta samu sauƙi. Idan mutum yana da watakila ciwon koda sai aka warkar da kodar, shikenan hawan jini zai sauka. To amma wancan mai yawan kashi 98 cikin 100 wanda yake essential hypertension, shi ba wani ma abin da zaka kama. Na farko dai gado, ba wanda zai iya canza iyaye da kakanni, dole sun haife ka haka nan zaka haƙura. Shekaru ba wanda zai iya canza, ka kai shekara 70 bai zai yiwu ka ce yau zan ina so in dawo 35 ba, ba zai taɓa yiwuwa ba. Idan mutum ya zama na namiji ne, ba zai yiwu ya ce na canza yau zan zama mace ba ko mata maza. Saboda haka waɗannan abubuwan su ne bayan da aka iya da su. To wannan shine bayani akan hawan jini a taƙaice. Gobe insha Allah za mu ɗora mu ji menene fa'idodi da sauransu, da kuma abin da ya kamata mai azumi yayi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Assalam.